Assalamu alaikum masu sauraro, kafin mu je ga fassarar mafarkinmu, ga abin da ya kamata mu sani dangane da mafarki. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, shi mafarki bushara ne ga mutane, wato hanya ce da Allah ke nuna wa mutane abin da zai faru a nan gaba ko kuma wanda ya wuce. Shi kuma mafarki ba kowanne ke da fassara ba, akwai wanda yake bushara daga Allah Subhanahu wa ta'ala, akwai na abin da rai ke so, kuma akwai wanda shaiɗan ke sanyawa, amma duka mutum ba zai iya gane ma'anar abin da mafarki ke nufi ba sai in ya duba fassara. To masu sauraro, wannan ne abin da ya kamata mu sani kafin mu je ga fassarar mafarkinmu. Yanzu mu je ga fassarar mafarkinmu.
Fassarar mafarkin wanda ya mafarkin kulewa. Wani mafarkin ya kulle gida, zai yi sabon aure ko kuma wani al'amari sabo zai gudana. Wani mafarkin an kulle shi a cikin ɗaki, burinsa ba zai cika ba. Wani mafarkin ya kulle wani mutum a cikin ɗaki, zai kuɓutar da wani mutum daga hannun wani mayaudari. Allah ne masani, Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu dace. Amin.